أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله za mu ɗora kan karatunmu na Sahihul Bukhari wanda muna cikin wato abwabul Hajj, muna cikin kitabul muhsar wanda a cikin babin iza uhsira al-mu'tamiru a cikin sa ne ko? Na'am, hadisi na biyu daga cikin babin. Na'am.
حدثنا عبد الله بن محمد بن أسماء حدثنا جويرية عن نافع أن عبد الله بن عبد الله وسالم بن عبد الله أخبراه أن عمر
Kallama Abdullahi bin Umar
كلم عبد الله بن عمر رضي الله عنهما
layali nazala
فقال
na
إنا نخاف أن
ita wannan hadisin Abdullahi bin Muhammad bin Asama'a kenan, shine Shekun Bukhari a cikin wannan hadisi. Ya ɗaga shi zuwa ga Ubaidullahi bin Abdullahi bin Umara da kuma Salimu dan Abdullahi dan Umara, ƴaƴan shi Ibn Umara kenan. Yake cewa dukkaninsu sun zantar da babansu Ibn Umara a daren da wato ko a shekarar da rundunar Hajjaji runduna ta su Banu Umayya su Abdulmalik bin Marwan, rundunar su ta sauka gurin Ibn Zubair domin yaƙar ɗan Zubairu. A lokacin shi kuma Abdullahi bin Zubairi yana cikin garin Makka, shine Amirul Mu'minin a wannan lokacin. Kusan da Makka da su Madina, kusan dukkanin Hijaz duk sun yi masa baya a kamar da an riga an sani. Su kuma can Banu Umayya suka zo da runduna domin su yaƙe shi. A wannan lokacin Ibnu Umar kuma ya niyya fita aikin hajji. Faƙala suka ce da shi Allah ta hujjal ama.
إنا نخاف أن يجعل بينك وبين البيت.
Suka ce da shi to ai ba zai cutar da kai ba in baka yi hajji a wannan shekarar ba. Mu muna shayin kada ya zamo an tsare tsakaninka da isa haramin Allah, shine ɗakin Allah, kada ya zamo an tsare tsakaninka. Suka ga wa Ibnu Umara.
قال
Sai Ibnu Umara ya ce
خرجنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فأعانه الله قريش دون البيت.
Ibnu Umara ya ce mun fita tare da shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai kafiran Qurayshawa suka tsare zuwa saduwa ga Ka'aba. Yawwa, nan waje da ake cewa Hudaybiya, shugaba sallallahu alaihi wasallama a nan ya tsaya ya sanar da Qurayshawa cewa an zo ne domin yin umara. Da su ko mushrikan Qurayshu sai suka tsare suka ce ba yanzu ba, kamar yadda muka yi bayani.
ونهى النبي صلى الله عليه وسلم عن البيت.
Yawa shike.
وحلق رأسه.
To a nan wajen, a nan Hudaybiya, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soki hadayarsa. Wa halaka ra'suhu, kuma shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aske gashinsa, gashin nan nasa wanda yake mai alfarma a nan Hudaybiya. Kamar yadda can ya kawo hadisin Abu Juhaifa, ya kawo a wani wajen shugaba sallallahu alaihi wasallama yujibuhu tayammun, damantawa shugaba yana son komai za a yi a fara da dama. An ci shi mai askin da ya zo ɓangaren dama aka fara bashi ya aske wannan, sai aka ce to Abu Dalhata, ina Abu Dalhata? Sai shugaba ya bashi gashin. Da aka aske ɗaya ɓangaren, don kaka ce hagu, aka aske ɗaya ɓangaren, shi kuma sai aka ɗauka shugaba da izinin sa ya ce duk a rarraba wa sahabbai, wani ya samu ƙwaya ɗaya, wani ya samu ƙwaya biyu. Kamar yadda kullum muke faɗa muke cewa shi gashin shugaba sallallahu alaihi wasallama aya ce daga cikin ayoyin Allah. Kaga ayar Allah ce ba a yadda ita a ƙasa. In ka yadda ita shikenan sai ka yarda. Ka yadda ita don wulakantarwa sai ka yarda.
To shugaba da kansa ya alfarmanta gashinsa, kaga Allah ne alfarmanta gashinsa. Yawwa, shi ke dan shugaba ya ce a rarraba wa sahabbai, tunda aka raba musu ai ka san ba ana nufin siyar ba, su girmama shi, su baddala shi, su ajiye shi, su dinga neman tabarrukinsa, suna neman albarkacinsa. A irin nan ne Muhammadu dan Sirina ya samu wani abu daga cikin gashin manzon Allah, babban malamin nan, babban tabi'in nan, har yake faɗa yake cewa a ce ina da wannan gashi na shugaba ƙwaya ɗaya ya fiye min duk abin da yake cikin duniyar nan gaba ɗaya, ko menene hankalinka ya zo, ya ce wannan gashin ya fiye min shi, in ji Muhammadu ɗan Sirina. A nan Hudaybiya duk aka yi haka, shugaba ya rarraba sahabbansa. Allah ba mu albarkacinsa.
أشهدكم أني قد أوجبت العمرة إن شاء الله.
Ibn Umar ya ce to ya ga ‘ya'yansa kan ni ina shaidar da kuma na dora wa kaina umara in Allah ya so.
أنتهي.
Yace Ibn Umar ya ce zan tafi, fa in kulliya baini wa bainal baiti, idan aka tsare tsakanina da ɗakin Allah, wato yawwa idan na samu saduwa zuwa ga ɗakin Allah duftu sai in yi ɗawafi.
فإن قيل بيني وبينه فإن قيل
Eh, wa in hila, idan kuma aka tsare tsakanina da shi ɗaki, isa ga ɗakin Allah,
فعلت كما فعل النبي صلى الله عليه وسلم وأنا معه.
ya ce sai in yi in aikata kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aikata. Shikenan sai in yi irin yadda na ga shugaba ya yi, muna tare da shugaba a nan Hudaybiya, da ba a samu isa zuwa ga ɗakin Allah ba aka warware harama a nan Hudaybiya.
فأحل بالعمرة.
Ya ce wa ana ma'ahu, a halin ni ina tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin. To da haka Ibnu Umar fa ahalla bi umratin min Zulhulaifa, a nan Zulhulaifa sai ya ɗauki harama da umara. Sun masara, sannan kuma ya ɗan yi tafiya wani ɗan lokaci.
ثم سار ساعة. ثم قال:
Inna sha'anahuma, inna ma sha'anuhuma wahid.
شأنهما
Da ya tafi kuma sai ya ce to ai ina ganin ma da haji da umara duk sha'anin su ɗaya ne.
أشهدكم أني قد أوجبت حجة مع عمرة.
Sai ya ce ina shaidar da ku cewa haƙiƙa ni na ɗora wa kaina hajji ma umrati, ba umrati tare da umaratawa, kuma na ɗora hajji akan umara. Bayan ya bar miƙati ya tafi, wannan shi ake cewa irdafi.
نعم.
Yawwa, wanda an sani nau'o'in aikin haji akwai tamattu'i, akwai ifradi, akwai kirani. Kamar yadda duk mun yi bayanan sa a baya. Shi ifradi shine mutum ya ɗauki harama da hajji ita kaɗai, shine ifradi. Tun daga miƙati abin da ka ɗauki harama da shi shine niyyar aikin haji ka tawo. Shi kuma ikirani shine ka ɗauki harama ka haɗa umara da hajji a cikin aiki ɗaya, ka shigar da umara cikin hajji. Shi kuma tamattu'i shine ka ɗauko harama da umara, sai ala'ayi mutum ya zo kuma yi maka in yi umara shi kenan sai warware, in ya warware shi kenan kaga zai yi tamattu'i, zai ji daɗi kenan. Abinda aka hana ka da kuma yanzu duk zaka yi ne. Fa man tabbata bil umrati ila alhaji fa mastaysara min alhadayi, shi kenan ka jira kuma lokacin fita, shi kenan ka fita aikin haji ranar tarwiya. To wannan shine mai tamattu'i. To wannan kuma abin da Ibn Umar yayi irdafi kenan. Da ya ɗauki harama da umara, sai kuma shikenan sai ya kufur na hajji akan umara, shikenan sai ya tafi. Kaga in ya je dai kirani kenan, an to kiranin da za a yi, to shi ake cewa irdafi.
فلم يهل منهما حتى أن يوم النحر.
Na akwai kuma a cikin nau'in akwai kuma idlaqi. Yawa, shi kuma idlaqi shine misali ka ɗauki harama da hajji ko umara, amma baka ayyana cewa ga fuskar ko ifradi ko kirani ko tamattu'i ka ɗauka ba. Misali sai ka duna ta da aikin wani, kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari yayi da Sayyidina Ali. Kaga ya ce ahalaltu ka hilalin Nabi sallallahu alaihi wasallama, na ɗauko harama irin haramar shugaba sallallahu alaihi wasallama. To ko da wani ma za ka iya jinginawa, na ɗauki harama irin haramar da wani yayi, ka ce na ɗauki harama irin haramar Zaidu, malamai sun ce wannan zai iya yi. Yawwa, shi ake cewa idlaqi. Na'am.
فلم يهل منهما حتى أن يوم النحر.
To Ibn Umar bai warware daga hajjin nasu da umarar tasa ba, yawwa, har sai da ranar, har sai yawmin nahar tukunna.
وأحدى.
Shikenan wa ahada kuma ya ba da hadaya.
وكان يقول:
Ya kasance yana cewa
لا يهل حتى يتم محرما
Wanda ya ɗauki harama da hajji da ya umara ba zai warware daga harama ba har sai ya yi ɗawafi ɗawafi ƙwaya ɗaya ranar da zai shiga Maka. Yawwa, shi mai kirani zai yi ɗawafi ne ƙwaya ɗaya ranar da zai shiga Maka. Saboda haka in ya shigo haramin Maka, in ya shigo zai yi ɗawaful ƙudumi. Wannan ɗawaful ƙudumin da ya shine ɗawafinsa na ƙudumi kuma shine ɗawafinsa na umara. An fahimta? To daga nan kuma sai je sai yi sa'ayi na umararsa. Shikenan kaga ya gama umara, to zai tabbata a cikin harama. Har sai kuma daga baya kuma ya zo yayi tawaful ifada, ya zo kuma yayi, sai ya zo kuma sai ya sa'ayinsa yayi na rukuni. To shi na'am.
حدثنا محمد حدثنا يحيى بن صالح حدثنا معاوية بن سلام حدثنا يحيى بن أبي كثير عن عكرمة قال: قال ابن عباس رضي الله عنهما:
Yace Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda, ya ce
قد رسول الله صلى الله عليه وسلم فحلق رأسه وجاء نساءه ونهى هديه أمر عاما.
ya ce kar usira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa halaka ra'sahu. Anan Hudaybiya, wato su mushrikai sun zo sun tsare janabi na shugaba sallallahu alaihi wasallama gabarin da sahabbansa gabarin shiga Maka. Sun yi hasaru kenan. To a nan Hudaybiya fa khalaqa ra'sahu, sai shugaba sallallahu alaihi wasallama a nan yayi aski, wa jama'a nisa'ahu, ya je wa matansa, wa nahara hadayahu, kuma ya yanka hadayarsa, hatta ita mara aman qabila, har sai da wata umara kuma a shekara wadda take mai zuwa, shekarar ta zo gabanin. To wannan yawa yi wata umara shine umratul qada'i. Saboda haka wannan umarar ba wai ramocin umara akai ba. Yawa, ita wannan umarar da aka yi ta Hudaybiya, ita ma tun da shugaba sallallahu alaihi wasallam ya warware a nan, ita ma malamai suna siffanta ta a matsayin hora wa umara. Kaga wanda aka ma hasaru wato da aduwi kenan. Ko yanzu in ya zama hasaru an yi da aduwi ne, to shikenan haka mutum zai yi. Sai yi kamar yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam ya sai warware daga cikin haramarsa. Na'am.
باب الإنسان في الحج.
Babul ihsari, a tsare mutum gabarin isa ya kammala hajjinsa. Yawa.
حدثنا
Ahmad bin Muhammadin ahbarna Abdullahi.
أخبرنا يوسف عن الزهري قال أخبرني سالم قال: قال ابن عمر رضي الله عنهما يقول: عليك سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Wannan hadisin Ahmad bin Muhammad kenan daga Ibn Mubarak, ya daga shi zuwa ga Salim dan Abdullahi bin Umar, yake cewa Ibn Umar ya kasance yana faɗa, yanzu alaysa hasbukum sunnatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yan sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallam bata ishe ku ba?
إن حدث أحدكم عن الحج طاف في البيت والصفا والمروة والمروة ثم حل من
Yace idan aka tsare ɗayan ku gabarin yayi hajjin sa, shikenan sai ya zo sai ya dawafi, ya kuma sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, sun mahallami kulli shayin hatta ya hujji aman qabilan, sannan sai warware daga cikin haramarsa har sai yayi wata hajjin a wata shekarar.
حتى يرجع من قال.
Sayudi auya suma illa mijil hadayan, shikenan sai ya ba da kuma hadaya, in ya dawo sai ya ba da hadaya ko kuma ya azumi idan bai samu damar yin hadayar ba. Wannan shine wanda kama aka tsare shi ga barin ƙarasa hajjinsa, kamar wanda aka yi ma hasaru, kamar ko da ciwo ko da rashin lafiya. To wannan abin da zai yi kenan, ya zamo mutum ya ɗauko harama da hajji ko umara, ba mamaki kan ya isa ko kan ya ƙarasa sai mota ta yi fanco masala a daren Arfa, kana gaggawa an gyara motar kan ka ƙarasa daren Arfa har alfijir ya keto, ko kuma rashin lafiya, daman ka tafi da wata guntuwar malaria ka kusan ƙarasa sai malariyan nan sai ta motsa, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Yake na rana Arfa kana can ana ta treatment, yawa, to kuma dai malaria ba ta tafi, wal iyazu billahi. Shikenan har ranar Arfa ta zo kuma kaga tun da alfijir ya keto rana Arfa, ranar ta ba da baya, kaga hajji ta tsere wa mutum, ba magana hajji kuma tunda aka rasa Arfa. To saboda haka abin da zai yi shikenan sai ya zo ya dawafi ya sa'ayi, shikenan sai warware daga cikin haramarsa, sai Allah ya kai mu kuma shekara mai zuwa sai zo kuma ya wata hajjin, ya to kuma da hadaya. Yawwa, to shine wanda ya zama an masa hasaru da ciwo ko makamancin haka.
Na'am.
وعن عبد الله قال أخبرنا معمر عن الزهري قال حدثني سالم عن ابن عمر نحوه. باب النحر قبل الحلق في الحسن.
Na'am. Na wajen ne ma ni ban gwaro. To babi kenan shi kuma wannan babin nahar qabla halqi fil hasari, wato babi a soke hadaya tun kafin a yi aski fil hasari idan aka yi mutum hasaru ya zama an tsare shi gabarin ya isa zuwa ga ɗakin Allah. حدثنا محمود حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن الزهري عن عروة عن المسور.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نحر قبل أن يحلق وأمر أصحابه بذلك.
Hadisin Muswar kenan dan Makhrama yake cewa hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama nahara ya soki dabbar hadayarsa qabla an yi halika tun kafin yayi aski, wa amara ashabahu kuma ya umarci sahabbansa bizalika da wannan a Hudaybiya ce kenan. Yawa shikenan, wato sai ya umarci sahabbansa da ya haka. Kaga wannan ya hukunta wato yin a soke hadaya qabla al tun kafin a yi haski. A dama yadda ya tsiran haɗi ne ko a yi ramuru a yi naharu sannan kuma a zo a yi halku. Duk da dai ya tabbata wato a ko da ke da ayar alqur'anin wala tahluqu ru'usakum hatta yablugal hadiyu mahilla. Kaga nan kuma Allah yake cewa kada ku aske kawunan ku, ma'ana har sai hadaya ta je inda za a soke ta. Kaga nan ayar ya nuna kenan ai jinkirin shi yin halku gabarin shi na haro din. To kuma kaga nan kuma ga yadda sunnar shugaba sallallahu alaihi wasallama wato ta bayyana. To Allah ai shine mai bayanin komai. Kuma dama an tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallama akan ayyukan da ake yi a ranar ita sallah. Yawa haike cewa fa masu ila rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an shay'in quddima aw ukhira illa qala if'al wala haraja aw ka qala. Ba tambayi shugaba sallallahu alaihi wasallam game da wani abu da ake yin ranar sallah ba, face ya ce ka aikata babu komai. Wannan zai ce ya rasulullahi na yi abu kaza, na yi aski tun kafin soke hadaya, ya ce if'al wala haraja. Wannan zai ce ya rasulullahi na yi kaza kafin kaza, ya ce if'al wala haraja. Yawa to mu je. حدثنا محمد بن عبد الرحيم حدثنا أبو بدر الشجاع بن الوليد
عن عمر بن محمد
سيد الأمري.
قال وحدثنا به أن عبد الله وسالم كل
يوا. Kallama Abdullahi bin Umar.
عبد الله
Abdullahi bin Umar da Salim dan Ibn Umar dukkanin sun zartar da Ibn Umara. Faqala ya ce
خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم
ya ce mun fita tare da shugaba sallallahu alaihi wasallam mutamirina muna masu yin umara.
قال كفار قريش من البيت.
Sai kafirai suka tsare, wato zuwa kafiran Quraysha suka tsare gabarin saduwa zuwa ga ɗakin Allah.
فنحر رسول الله صلى الله عليه وسلم ابنه ونحر.
Wa sai shugaba sallallahu alaihi wasallama ya soki taguwarsa kuma ya aske kansa. Kaga gin naharu kafin halƙudin duk shi ke so ya nuna ma'ana. Na'am, alhamdulillah.